Ya kamata duk ranar da aka ce za a fito wannan zanga-zanga, to ina kira ga matasa, kowa idan kai musulmi ne, ka ɗau iyalanka da 'ya'yanka da manyan gidanku ku tafi masallaci ku yi talafulfulu kuna alkunutu. Idan Kirista ne, ka tafi coci domin ka je kai ta addu'o'i, ku yi alkunutu da cewa duk wanda yake da sa hannu a cikin zaluntar talaka a Najeriya, Allah Ubangiji ya ɗauke shi daga doron duniyar nan, domin talaka ya shiga cikin wani yanayi na halin ƙaƙa na kayi. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Comrade Tasiu Idris Idris. Da farko zan yi wani ɗan jan hankali haɗe da kuma shawarwari ga wato ainihin matasa. Ni shawarar da zan bayar, ban ce a yi zanga-zanga ba, kuma ban ce kada a yi zanga-zanga ba, amma ina ba da shawara maimakon zanga-zanga da za a yi a wannan ƙasa, ina kira ga matasa musulmanmu da kiristocinmu, bisa halin da talakawa suke ciki, ya kamata duk ranar da aka ce za a fito wannan zanga-zanga, to ina kira ga matasa, kowa idan kai musulmi ne, ka ɗau iyalanka da 'ya'yanka da manyan gidanku ku tafi masallaci ku yi talafulfulu kuna alkunutu. Idan Kirista ne, ka tafi coci domin ka je kai ta addu'o'i, ku yi alkunutu da cewa duk wanda yake da sa hannu a cikin zaluntar talaka a Najeriya, Allah Ubangiji ya ɗauke shi daga doron duniyar nan, domin talaka ya shiga cikin wani yanayi na halin ƙaƙa na kayi, hatta kai ya gaza ciyar da iyalinsa, sannan kuma ya gaza biya wa 'ya'yansa buƙatu, lafiya ta gagare shi, ilimi ya gagare shi. Don haka ina kira ga matasa da a ajiye zanga-zanga, a tafi masallatai, a yi ta karanta lafulfulu, a yi ta yin raka'a bibbiyun nan ana addu'o'i, ana karanta tabaryata da li'ilafi kafa 11 ɗai. Insha Allah wannan matsalolin za su wuce da yardar Allah. Ina kira ga matasa da su gwada yin wannan, in Allah ya yarda sai mun ga bayan wa'annan manyan azzaluman na ƙasar nan. Wassalamu alaikum. Mai magana Kwamar Tasiu Idris Idris. Na gode.